Matuƙar za a ci gaba da yin amfani da son zuciya da siyasa, to za a faɗi warwas. Don kullum abin da nake faɗa shine su fa masu aikata harin nan a dukkanin jihohin nan da ake magana ba su kai mutum 3,000 ba. To ya za a yi a ce mutum 3,000 sun gagari gwamnatin tarayya, sun gagari gwamnatocin jihohi, sun gagari gwamnatocin ƙananan hukumomi?
To, dakta, idan mai sauraro ya fahimce ka, kana so ka ci wannan matsala ta tsaro kawai san rai da siyasa aka saka a ciki kenan?
Wannan ai a bayyane take, siyasa da son rai da son zuciya da kuma kallon cewar matsalar nan ta shafi 'ya'yan masu 'ya'ya ne da kuma masu sai da karas da yalo, shi yasa har irin wannan take faruwa. Idan ka saurari bidiyo ɗin tattaunawa da aka yi da barayi da kuma waɗanda gwamnatin tarayya ta tura su sulhu, ai sun faɗa a fili cewar an turo su saboda hanyoyi da aka ayyana waɗannan hanyoyin a daina tare su saboda manya suna wucewa.
Wato ɗaukar yara da aka yi a makarantar jami'a ta gwamnatin tarayya da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, wato Federal University Gusau, wannan wani abu ne da bai zo min da mamaki ba. Domin kuwa ai dama ba a yi abin da ya kamata wanda za a ce matsalar ta ƙare ba. Dama wani abu ne da ake cewa wato shafa labari shuni, kai ne kake da rauni a gwiwar sawu na can kafa, sai kuma ka tafi kana shafa aidin a bisa kanka. Kaga babu yadda za a yi zafin wannan ciwon aidin ya iya baka magani. To kullum ana yi ne inda cuta take daban, kuma sai a tafi gurin mai ba da abinci maimakon mai ba da magani. Saboda haka za a iya magance matsalar tsaron jihar Zamfara da ma arewacin Najeriya da ƙasar baki ɗaya matsawar an yi niyya kuma ana son a yi hakan. Wannan kuwa zai faru ne ta hanyar inganta tsarin da ake yi na kula da su ma'aikatan tsaro, kula da iyalansu, samar musu kayan aiki wanda za su iya tunkarar matsalar yadda ya kamata da kuma abubuwa masu kama da haka. To matsawar za a yi wannan, to za a iya kaiwa ga gaci kuma za a iya samun nasara. To amma matuƙar za a ci gaba da yin amfani da son zuciya da siyasa, to za a faɗi warwas, kuma za a ci gaba da bawa su waɗannan 'yan fashin daji ƙarfi, za kuma su ci gaba da samun ƙarfi domin suna da kuɗaɗe da suke samu ta fuskoki daban-daban, kuma suna da tsari na tattara bayanan sirri da adana sirrin tsakaninsu ba tare da wani ya san ina ma suka kwana ko me suke ciki ba. To na tabbatar da inda an ci gaba da wannan, to za a ci gaba da samun nasara da kuma tagomashi na mamaki na irin abubuwan da za su ci gaba da yi na yi wa jami'an tsaro kwanton bauna da sauran makamantansu, da sata yara a makarantu, da ci gaba da fashin daji da kuma satar mutane domin neman kuɗin fansa da sauran abubuwa masu kama da haka. Akwai buƙatar yin jajircewa da yi da gaske domin tunkarar wannan matsala. Don kullum abin da nake faɗa shine su fa masu aikata harin nan a dukkanin jihohin nan da ake magana ba su kai mutum 3,000 ba. To ya za a yi a ce mutum 3,000 sun gagari kundila, ma'ana wato sun gagari gwamnatin tarayya, sun gagari gwamnatocin jihohi, sun gagari gwamnatocin ƙananan hukumomi, sannan kuma an ƙi samun a yi abu mai kama da wato jiwaye da kamar wanka inda za a samu haɗaka ta tsarin tsaro tsakanin al'umma da kuma su ma'aikatan tsaro, domin ya zama hakan ya ba da damar an samu bayanai sahihai wanda za su ba da damar kaiwa ga gaci na ga an yi abin da za a fitar da daga rogo.
To, dakta, idan mai sauraro ya fahimce ka, kana so ka ci wannan matsala ta tsaro kawai san rai da siyasa aka saka a ciki kenan? Tunda bayanin ka kai maganar ko a baya a jihar Zamfara ga kwamitin da tsohon Sufeto Janar na Najeriya ya jagoranta wanda gwamnati ta kafa, wanda aka gano hannun wasu manya a jihar Zamfara, wanda ko a Katsina an samu irin waɗannan zarge-zargen wanda an tuɓe wasu masu rawani da makamantansu. Hakan kana nufin kamar siyasa da sarrai ne kenan a ijawo matsalar kenan, ko kuma isa matsalar ta ɗauki tsawon lokaci wasu ma suke ganin kamar ta gagari kwandila?
Wannan ai a bayyane take, siyasa da son rai da son zuciya da kuma kallon cewar matsalar nan ta shafi 'ya'yan masu 'ya'ya ne da kuma masu sai da karas da yalo, ma'ana waɗanda ba su da galibu a cikin al'umma, shi yasa har irin wannan take faruwa. Idan ka saurari a bidiyo ɗin tattaunawa da aka yi da barayi da kuma waɗanda gwamnatin tarayya ta tura su sulhu, ai sun faɗa a fili cewar an turo su saboda hanyoyi da aka ayyana waɗannan hanyoyin a daina tare su saboda manya suna wucewa. To kenan 'ya'yan masu sai da karas da yalo da su iyayen nasu masu sai da karas da yalo talakawan ƙasa su ba a ta tasu. Saboda haka kaga yar manuniya ta nuna daidai da tambayar da kai, daidai da amsar da zan baka.